Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Jalila, wanda Autun Mama ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Jalila kashi na 26. Ba zan ci gaba da zira miki idanu kina abin da ranki ke so ba, Farida. Na san cewa ƙarya kike dama. Sai ki kunshe kanki a ɗaki ki dinga kuka kamar wadda uwarta da ubanta suka mutu. Wallahi kin ji na rantse ko kwana ɗaya ba za ki ƙara a gidan nan ba. Cikin shashshekar kuka Farida ta ce, ni fa Umma shi ya ce in dawo in haihu a gida. Maficin da ke hannunta ta jefo wa Farida a baki. Sautin kuka Faridan ta ƙara cikin ɓacin rai. Ummanta ta tashi ta nufi ɗaki. Ta ɗan jima sai gata ta fito da akwatin Farida da kuma mayafinta da hijabin Faridan da kuma makullin gida. Ta tashi, tashi mu je, Umma ta faɗa tana cilla mata hijabinta akan tulelen cikinta. Share hawayenta ta yi, ta ɗauki hijabin ta saka, sannan ta tashi tana gyarawa, ta ja akwatinta bakinta a ture, ta nufi ƙofar fita daga gidan. Bayan ta Umma ta bi tana ta faman shiri, tana ta faman faɗa. Ba su wani sha wahalar samun Napep ba, cikin mintuna ƙalilan suka iso gidan. Banda turo baki da harare-harare babu abin da Farida ke yi. Mai gadi ne ya buɗe ƙofar ƙaramar ƙofa, ganin su Farida ya sa shi fara kwasar gaisuwa, ya ba su hanya suka shigo gidan. Umar na zaune akan farar kujera da tebur gaban shi yana wasu ayyuka. Bai ma kula da su ba sai da Umma ta ƙaraso wajen ta kira sunansa. Ta kira sunan shi da mamaki. Da mamaki ya ɗago yana kallon su cikin girmamawa ya gaida Umma, sannan ya haɗe kan takardun shi yana cewa, Umma, bismillah mu je daga ciki. A falo kuwa Nannas ce zaune tsakar ɗaki ita da su Suhaila suna aikin makaranta. Wato su babu abin da ya dame su kenan ko? Dan ta ga har wata ƙiba Umar yayi. Farida ta faɗa a zuciyarta tana yin kwafa a fili. Duk da Nannas bata san Umma ba, amma ta gaishe ta cikin ladabi da ta koyo wajen Jalila da kuma salo da wanda take koya a school media, a social media. Tashi ta ta kawo mata ruwa da lemu, sannan suka ƙarasa gaisawa. Tashi Farida ta yi za ta wuce ɗakin ta, Umma ta ce, ina zaki? Dawo ai komi a gabanki. Sakare yarinya kawai. Yaran sai murna suke suna nufar momin su, amma Umar ya ce su fita su yi wasa waje. Tashi Nannas ta yi don ba su waje, amma Umma ta ce ta dawo ta zauna. Ga ta nan. Ta ce kai ka ce ta dawo gida sai ta haihu, amma na san ƙarya take, ina son jin me ya haɗa ku. Umma ta faɗa tana kallon Umar. Shafo kan shi yayi tun daga ƙeya zuwa goshi yana ɗaga girarsa duk su biyun, ya saci kallon Faridan da ke hararar shi, sannan ya maida idanun shi ga Umma ya ce, babu abin da ya faru Umma, ban san me ma ne mata ba, kawai sai ce mini ta yi za ta je gida ta huta da hutu da za ta je gida hutu, da na ga bata dawo ba na ɗauka hutun bai ishe ta ba ne shi ya sanya. Ya ƙarshe magana yana jifan Faridan da wani irin kallo. Umma, wallahi ba haka aka yi ba, me yasa za sai kuma ta yi shiru tana rarraba idanu. Jin su kawai nan ke yi don bata fahimtar komai, don bata ma san dalilin tafiyar Faridan ba, kuma ita Umar ce mata yayi wai za su je Sudan ita da 'yan uwanta. Umma ta fahimci Faridan ce bata da gaskiya, don nan da nan ta zauna ta yi masu nasihohi masu ratsa jini da zuciya, sannan ta yi masu fatan zaman lafiya. Umar ne ya kai ta har gida, sannan ya dawo gida yana murmushi shi kaɗai. Tunda ta tashi ta kasa wani walwala, maganganun Faruk ne kawai suke mata yawo a kai. Tana buƙatar wanda za ta shawara da shi. Hajiya Mama ita ce ƙawarta, ‘yar uwarta kuma ummanta. Hakan ya sa ta nufi ɗakinta, tana zaune akan kafet tana duba wasu takardu. Da sallama ta shiga tana murmushi, gaba ɗaya sai ta rasa me za ta ce mata. Murmushi Hajiya Maman ta yi tana study ɗin fuskarta, sannan ta ce, "Say it sweetheart, I'm here for you." Murmushi Jalilan ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Yanda suka yi da Faruk da kuma Salman ta faɗa mata, sannan ta ƙara da cewa, Mama, ni ban san yadda zan yi ba, wai bana son wai.
Ba na son Salman, ba wai ba na son Salman ba ne. Ana saura kwana 2 Jalil zai rasu, ya nemi alfarma ko bayan ran shi, don Allah kar na auri Salman. Na auri ko ma waye amma ban da Salman. Kuma ba na jin zan iya karya masa wannan alƙawarin. Murmushin manya Hajiya Mama ta sannan ta ce, sakarci. To shikenan ai, sai ki ba wa Faruk ɗin dama ai. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. A hankali ta ce, amin mama, shikenan zan yi yadda kika ce. Yauwa, ina Jalil ƙarami? Yana wajen mama, kin san Ammi ta fara kawo kaya ko ta ji ba za ta iya zaman ba. Jalila ta ƙarashe magana tana tuntsirewa da dariya. Murmushi kawai Hajiya Maman ta yi tana girgiza kai. Sosai ta ji ta yi na'am da shawarar Hajiya Mama kuma za ta yi aiki da hakan. Amma ita gani take kamar lokacin da Faruk ɗin ya faɗa ya yi wuri. Tunda ta san ƙarƙarin hutun shi baya wuce 3 to 4 weeks kamar kullum. Yau ma bai fasa kiranta ba, amma shi kan shi ya lura da sauyi yanda take masa magana ya bambanta da sauran lokuta. Bai ce mata komai ba akan maganar da suka jiya, kuma ita ba ta yi masa maganar ba har suka yi sallama, yana ƙara jaddada mata gobe zai dawo ta sanar da su Ammi. Washe gari haka kawai ta tsinci kanta da shirya masa abinci. Bayan ta sanar da su Hajiya Mama, ta kira Ammi ta faɗa mata da wanda dama already yau za ta dawo gidan. Abinci kala biyu ta yi, sai lemun kankana da ya ji madara da kuma na kwakwa. Hajiya Mama sai tsokanar ta take yi. A gajiye ta koma sama don yin wanka. Kira ne ya shigo wayarta, Umar ne yake yawo akan sikirin ɗin wayar. Ƙaramin tsaki ta ja. Ta ɗauki haɗe da yin sallama. Muryar shi cike da dariya ce, ashe haka abu ya faru babu labari? Sai kuma ya kuma fashewa da dariya. Jalila ta kulu sosai don duk a tunaninta tsakaninta da Faruk yake magana. Daidaita dariyar shi yayi sannan ya ce, ɗazu Ami ta kira ni take cewa wai yau za ta dawo wajen Mama Zainab. Sai kuma ya ƙara tuntsirewa da dariya. Ita ma Jalilan dariya ta fara sannan ta ce, kai dai bari, tun shekaran jiya ake kawo mata kayan ta fa. Ke haba. Ki ce ta daɗe tana shiryawa, ki duba fa irin roƙon da muka yi mata. Na san cewa kaɗaici ne ya dame ta. Ya faɗa yana murmushi. Yauwa, kin san fa yau Faruk zai dawo ko? A hankali ta ce, eh, na sani. Ok, yanzu shet na je, yanzu zan je na je jirgin su ya kusa London. Idan na taho zan biyo na ɗauke ki, amma kin san a gidanmu zai sauka ko? Ba ta rai ta yi kamar yana ganin ta sannan ta ce, a nan fa zai sauka, mama ta faɗa masa, shi ma ya sani. Dariya yana jin yadda muryarta ta sauya. Kar ki damu, wasa nake. Mun yi waya ai da Mama Zainab ɗin. Ki shirya kan na zo gani nan. Ki shirya kan na zo gani nan. Daga haka ya katse wayar. Ajiya zuciya ta sauke sannan ta shiga wanka. Ta jima sannan ta fito ta fara shiri. Lokacin har Umar ya iso yana ta jiranta. Riga da wando ta sa, riga t-shirt faratas, a gabanta an rubuta Jalila da purple turare da purple turare sai da purple turare sai kyalkyali rubutun yake. Ta ɗora top purple sai farin wando da kwalliyar purple mai taushi ya kama ta ɗam sosai. Kayan suka yi mata kyau. Top ɗin ta sauka har gwiwarta. Veil ta yafa ta ƙara gyara fuskarta. Karo na farko da ta shafa jambaki tun bayan mutuwar Jalil. Ba ƙaramin kyau ce ba. Kiran Umar ne ya sa ta ajiye turaren da take fesawa, ta saka cover shoe mai ɗan tudu, ta ɗauko jakarta kalar takalmin ta fito. Sai da ya ƙare mata kallo ya ɗaga gira sama yana murmushi ce, lallai duk wannan wankan Oga Faruk aka yi mawa." Kawar da kai ta yi tana gyara top ɗinta ta ƙara rufe jikinta. "Oho dai, mun dai san kin haifi Little Jalil, don haka ki ɗauko shi mu tafi," Umar ya faɗa yana kallon Hajiya Mama da ke masa da kuwa. Ficewa ta yi daga falon ta nufi na Mama Zainab. Little Jalil na cinyarta tana ba shi magani saboda zazzaɓin da yake. "Ya jikin nashi?" Jalilan ta faɗa tana kallon bebinta don har ɗan faɗawa yayi. Ba zazzaɓin yanzu ai, baya son magani ko kaɗan," Mama Zainab ta faɗa tana goge masa baki. "Ki fito mana Jalila," Umar ya faɗa yana buɗe labule. "Allah ya kiyaye mama." Ai Mama Zainab ta masu tana kulle magungunan da ta gama bawa Little Jalil. Tun fitowarsu daga mota ya hango su sosai, ya ga ta canza masa. Hakan ya sa ya zuba mata idanu ya kare mata kallo tun daga sama har ƙasa.
Kallon airport ɗin yayi, sai ya ga kamar duk mazan wajen idanunsu akan ta yake. Da sauri ya ƙarasa inda suke yana murmushi. "Ai na ɗauka ba za ka ƙaraso ba," Umar ya faɗa yana hararar shi. Bai ce komai ba, ya shafo lallausan gashin kanshi, ya juya yana kallon Jalila da tun zuwan shi ta kaudar da kanta, jin zuciyarta na tsananta bugu. "Hey," ya faɗa yana ɗago yana dawowa side ɗin da ta kawar da fuskarta. Rufe idanunta ta da sauri, murmushi yayi, sannan ya ɗan kwaɓe fuska ya ce, "Welcome hug ɗin ma ba zan samu ba? Welcome hug ɗin ma ba zan samu ba?" Ganin bata buɗe idanunta ba ya sa shi lakace mata hanci. Ya juyo wajen Umar da ke ta faman yi musu bidiyo bidiyo. "Au, aikin da ka fara kenan," Faruk ya faɗa yana ƙoƙarin ƙwace wayar. Dariya Umar ya mayar da wayar aljihu ya ce, "Baka sani ba ashe. Kaga, ku zo mu tafi, idan mun je gida kwa ƙarasa soyayyar." Da sauri Jalila ta buɗe back seat ta shiga, don ta san dole Faruk ya shiga gaba, amma ga mamakinta sai ta ga ya buɗe bayan ya shigo. Shigowa Umar yayi yana cewa, "Zan taimaka muku ne kawai, da sai dai ko kai ko ita, wani ya zo ya tuƙa motar, dan ni ba direban ɗinku ba ne." Daga haka ya tayar da motar suka bar wajen. "Faruk, ka san idan Ami ta ganka ba za ka koma UK ba sai da mata. Kaga yadda ka ƙara ramewa, wai ko ba ku da abinci ne a can?" Umar ya faɗa yana ƙara saita madubi yanda zai dinga hango shi da kyau. "Insha Allahu da matata zan koma, ba sai ma Ami ta yi ciwon baki ba." Ya faɗa yana kallon Jalilan da ta kawar da kanta gefe tana kallon titi. Ka ce abu ya kusa," Umar ya faɗa yana shafa gemun shi. "Kaga, please ka yi concentrating akan tuƙinka," Faruk ya faɗa yana ƙara relaxa akan kujera. Umar bai ƙara cewa komai ba don ya san halin Faruk, ko ya yi magana ba kula shi zai yi ba. A haka har suka iso gida. Ita ta fara fita ta yi hanyar gidan Hajiya Mama, kusan a tare suka fito shi da Umar. "Kai ɗin nan fa ɗan gata ne. Mama Zainab ta ce tun safe aka tashi ana shirya maka delicious food." Gira ɗaya Faruk ya ɗaga sannan ya ce, "Na sani ai, an har da ƙarin zuwa ɗauko ni a airport." Ya ƙarashe magana yana dariya, a tare suka jero suna tafiya. Sai da ya fara zuwa flat ɗin Mama Zainab, Ammi har ta iso. Wanka ya canza kaya, sannan suka ɗunguma su duka zuwa flat ɗin Hajiya Mama. Jalila kuwa tun shigarta ɗaki ta nufa ta kwanta akan gado tana tunani. Ba za ta kuma fita ba sai sun tafi. Bata ƙarasa tunaninta ba ta ji kiran Hajiya Mama, ga kuma kukan Little Jalil kamar zai tsaga gini. Ƙaramin tsaki ta yi ta tashi ta sa bedroom slippers ta fito. Har sun fara cin abinci. "Gani gani," ta faɗa tana tsare su da idanuwa. "Gaki, ina ji kin ji kukan da ɗanki yake ko?" Ami ta faɗa tana hararta. Ƙarasawa ta yi ta karɓe shi hannun Mama Zainab. "Maza ki bashi ya sha, za ku je asibiti ke da Umar don jikin yaron yana kuma yin tsanani." Hajiya Mama ta faɗa tana zuba farfesun kan rago. Raurau Jalilan ta yi da idanu tana ƙara manna ɗanta da jikinta, tana jin yadda yake numfashi alaman mara lafiya. "Sorry," Faruk ya faɗa yana kallonta. Kuka ta fashe da shi ta koma ɗaki da sauri. Baki su Ami suka saki. "Me abun kukan, miye abun kukan kuma, Fatima?" Hajiya Mama ta faɗa tana kallon ƙofar ɗakin Jalila. Murmushi Umar ya kalli Ami ya ce, "Bari mu je asibiti, na ga ta damu da jikin bebin." Daga haka ya tashi ƙofar ɗakin nata ya ƙwanƙwasa sau biyu, sannan ya murɗa handle ɗin ya shiga. Tana rungume da ɗanta tana kuka a hankali. Murmushi ya yi ya ƙarasa ya tsaya sannan ya ce, "Tashi ki sa hijabi mu tafi asibiti." Bata ce komai ba, ta ajiye Little Jalil, ta ɗauko hijab ta cire top ɗin jikinta sannan ta saka hijabin har ƙasa. Umar ne ya ɗauke shi sannan suka fito. Ami sai tsokanar ta take, daga yaro yana ciwo sai ta fara kuka. Ko da suka je asibiti babu abin da ke damun shi sai zazzaɓi. Aka rubuta musu magani wanda cikin su babu wanda bebin zai sha a gida. Daji tana zaune da daddare tana zaune a ɗaki tana kallon fuskar Little Jalil mai kama da ta Jalil. A hankali ta furta, "Allah zai baka lafiya kaji, kar ka tafi ka bar ni kamar yadda mahaifinka ya tafi ya bar ni kaji." Ta faɗa tana ƙara kwantar masa da gashin gaban goshin shi. Knocking ɗin ɗakin aka fara, cikin dasasshiyar muryarta ta ba da izinin shigowa. Ammi ce ta shigo ɗauke da tire a hannunta. Da ƙyar ta matsa mata ta ci abinci da ɗan dama sannan ta ƙyale ta. Nasiha ta mata sosai akan kukan da ta yi saboda Little Jalil bai da lafiya. Sannan ta fito ta ce ta yi addu'a ita da ɗanta Ta kwanta. Washe gari sai bayan 11 na safe sannan ta fito cikin doguwar riga. Yar kanti ta ɗaure kanta da mayafin rigar. Shi ma Little Jalil ta shirya shi cikin kaya mara nauyi sosai, kuma jikin nashi da sauƙi sosai. Hajiya Mama na falo tana aiki da takardu. Ƙara gaisawa suka yi, sannan ta ce, "Bari na je na gaida su." "To, ki gaishe su, ni ma kafin na ƙaraso." "Okay, wai yaushe Daddy zai dawo ne? Kin san yanayin aikin ai." "Ban sani ba tukunna. Allah ya dawo da shi lafiya." Daga haka ta fita tana jin iska na ratsa ta a hankali. A falo ta tarar da Faruk a kwance a kujera yana sanye da tirikwata da armless yana danna waya. Sallama ta yi amsa ba tare da ya kalle ta ba. "Ya jikin nashi?" Ya faɗa still idanun shi na kan waya. Banza ta yi mishi ta nufi hanyar ɗakin Mama Zainab. "Jalila, baki ji ba ne?" Ya faɗa tana kallon bayanta. Yana kallon bayanta. "Na ji ai, inda ka damu da shi a ai karɓan shi za ka yi ka duba ya yake. Shine wani zaka ce ya kasa ƙarasa magana ta yi ganin shi a gabanta yana tsare ta da idanu. Kut ta haɗiye sauran magana tana rarraba idanu. Ba ƙaramin cika mata ido yayi ba. Murmushi yayi kada ya rage ƙasa ya rage tsawon shi ya dawo daidai da ita, sannan ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Kulle idanunta ce, zuciyarta na tsananta bugu. Kallon fuskarta yake yi daga goshinta har sama har zuwa madaidaicin labbanta wanda ke ta glowing. Hannu ya sa ya shafa lips ɗinta cikin salo. Da sauri ta buɗe idanunta tana ja da baya. Kafaɗa ya ɗaga yana murmushi ya ce, "Babu abin da zan miki, kawai yi min kyau kika." Ya faɗa yana nuna lips ɗin. Kau da kai ta yi daga kallon shi. Ami ce ta fito daga ɗakinta tana kallon su. Bata ce komai ba ta wuce ta nufi kicin. Fita Faruku yana murmushi cikin sanyin jiki Jalilan ta ƙarasa kicin ɗin tana gaida Ami, sannan suka fito. Ami ta karɓi Little Jalil tana tambayar ta jikin shi. Ɗakin Mama Zainab ta nufa ta gaishe ta. A lokacin ta fito daga wanka tana shiryawa. Hakan yasa ta bata waje ta dawo falo. Hira suke ta yi da Ami. A nan ta ji Faruk zai ƙara gyara gidan da suka taso, a kwashe komai a siyar, a nan zai zauna idan yi aure. Sai bayan azahar sannan ta koma wajen Hajiya Mama. A nan ta tarar da Faruk a ƙasan kujera ya tankwashe kafa yana cin tuwo. Zama ta yi akan kujerar da ke facing ɗin TV tana ajiye Little Jalil akan cinyarta ba tare da ta ce wa Faruk komai ba, kuma shi ma bai ce mata ba. "Mun gama magana da Hajiya Mama, insha Allah zan yi wa Ami maganar. Hutu na 4 weeks ne ya rage, so ina so a yi komai kafin na koma." Ta ji muryar Faruk na faɗa kamar a mafarki, don har ta fara gyangyaɗi, amma ganin yana kallon ta yasa ta gane ba mafarki ba ne. "Na gode Jalila, ba za ki taɓa daina sanin ba za ki taɓa da na sanin aure na ba insha Allah." Daga haka ya tashi ya ɗauke tire ɗin ya kai kicin ya fito. Ita sam bata fahimci maganar shi ba, bata fahimci maganar da yake nufi ba. Bai ƙara ce mata komai ba ya fice daga falon. Me yake nufi to? Ta tambayi kanta a fili. Wayar ta ta ɗauka ta kira Hajiya Mama, amma tana ringing ba a ɗaga ba. Haka dole ta haƙura ta jira dawowarta. Sai bayan isha'i ta dawo gidan a matuƙar gajiye. Hakan ya sa Jalila bata ce mata komai ba. Sai washe gari bayan sun gama breakfast suna falo. "Mama, me kika ce wa Faruk?" Ta faɗa cikin shagwaɓa ba tare da Hajiya Maman ta kalle ta ba. Ta ce, "Abinda kika kasa furtawa Jalila, kika kasa furtawa Jalila. Na faɗa masa kin amince da auren shi tunda ke kunyar hakan kike ji." Shiru Jalila ta yi bata ƙara cewa komai ba, don ba ta jin za ta iya musu da Hajiya Mama, kuma ta amince da hakan 100%. Allah ya sa auren Faruk ɗin ya zamto mata ƙarin haske a cikin rayuwarta. Su Ami sun yi murna sosai don a iya zaman da suka da Jalila sun fuskanci yarinya ce mai hankali kuma ta samu tarbiyya mai kyau. Wannan Faruk ya yi ya shirya cikin ƙananan kaya ya nufi gidan Umar, zuciyarsa fes kamar wanda aka yi wa albishir ɗin kujerar Makka. Lokacin da ya isa gidan Umar baya nan, sai Farida da ke zaune a falo tana gyaran farce. Murmushi ɗauke akan face ɗinta ta tarbe shi cikin mutunta juna. Suka gaisa yana tambayar ta, "Lafiya yara?" Nardas ce ta fito riƙe da tray ɗin abinci a hannunta. Bata ma kula da shi ba ta wuce kicin ta ajiye kanta a ƙasa. "Ko dan kin ga ke matar yayana ce shi yasa ko gaisuwa ba za ki samu ba?"
Faruk ya faɗa yana kallon ta. Da sauri ta ɗago kanta tana murmushi, ko ba komai za ta samu freedom ɗin zama a falon, don tun dawowar Farida ta ga ta canza, ko maganar kirki ba ta haɗa su, shi yasa take tsoronta. La ya faru? Ta faɗa cike da mamaki, sai kuma ta sa hannu ta rufe cikinta ta juya baya. Murmushi yana kallon bayan nata ya ce, "Juyo mana, me kike ɓoyewa?" Bata ce komai ba kuma bata juya ba. Taɓa baki Faridan ta yi ta miƙe tsaye ta kalli Faruk ta ce, "Ya kusa dawowa, za ka iya jiran shi." Daga haka ta shige ɗaki. Kallon ƙofar ta da ta shiga Faruk yayi yana mamaki. Zama Narnas ta yi akan kujerar kusa da shi ta ce, "Ya su Ammi?" Suna lafiya, suna gaishe ki. Bata da lafiya ne? Wa kenan? Ta faɗa tana kallon shi. Farida, ya bata amsa still idanun shi akan ƙofar ɗakin ta. Lafiyar ta ƙalau, ban dai sani ba ko yanzu cutar ta kama ta. Faruk bai ƙara cewa komai ba, ya kwanta a kujera yana furzar da iska mai ɗumi. Tabbas ya san wani abu na faruwa a gidan twin brother ɗin shi. Hira suke kaɗan kaɗan har Umar ya dawo tare da yaran. Da gudu suka faɗa jikin Faruk suna ambatar "Uncle, uncle." "Ku ɗaga shi ku tafi, anti taimako wanka, sai ku zo ku ci abinci a yi shirin bacci," Umar ya faɗa yana kallon su. Tashi suka yi daga jikin Faruk suka nufi Nanan suna dariya. Tambayar su ta dinga yi akan makaranta, suna ta zuba mata surutu. "Sannu da zuwa," ta faɗa tana kallon Umar. "Yauwa Narnas, ya gidan, ya kuma jikin?" "Alhamdulillah." Daga haka ta tashi daga ta ja hannun yaran suka nufi ɗakin su. Zama Umar ya yana kallon Faruk ce, "Ya su Ammi?" "Lafiya lau, ba su ma san ma nan zan taho ba. Ka san fa na kusa zama ango." Ya ƙarshe magana yana kashewa Umar ido ɗaya. "Kai haba, yaushe? Bani da labari," Umar ya faɗa cike da mamaki. Murmushi Faruk ya shafo sajen shi ce, "Ta amince, kuma ina so a yi komai kafin na koma UK, saboda ka san in dai na koma sai na fi 4 months ban dawo ba." Jinjina kai Umar ya yi alamar gamsuwa, sannan ya ce, "Haka ne, amma gaskiya na ji daɗi. Insha Allah komai zai zo yadda ake so. Na san by now su Daddy da Daddy ɗin sunan nasu sun ji maganar. Ya kuma maganar lefe, ko ba za a yi ba?" Dariya Faruk ya yi sannan ya ce, "Tabbas ma kuwa za a yi. Zuwa jibi za mu gama komai, su Ammi za su tafi Dubai su haɗo har da kayan ɗaki ma." Buɗe ido Faruk ya yi sannan ya ce, Su Dubai manya, ita ma fa amaryar taka ka san ba talaka ba ce, ballantana ka ce za ka burge ta. Akan kuɗin jirgin da za ka kashe gwanda an ƙara wani abu. Kawai ka shirya ni da kai da Farida mu tafi mu haɗo mata a nan, ba sai an je ko ina ba. Kayan gado kuma ai su Daddy ne za su yi, kai ma ka sani. Shiru Faruk ya daga bisani ya ce, "Haka ne, shikenan, ku yi magana da Farida, ni zan sanar da su Ami gobe. Insha Allahu sai mu fara zuwa. Umar, wani abu ya faru ne tsakaninka da Farida?" Shafa kai Umar ya sannan ya kalli twin din nashi ya ce, "Kar ka damu, za ta sako ni." Faruk bai ƙara cewa komai ba, nan suka shiga wata hirar sai kusan ƙarfe 10 sannan Faruk ya baro gidan. Falon Hajiya Mama ya fara zuwa, ba kowa sai ƙarar AC. Wayar Jalila ya kira ya ji a kashe. Fita ya yi ya kullo ƙofar sannan ya nufi nasu flat ɗin. Washe gari ya sanar da Ami yadda suka yi da Faruk, ta ji daɗi kuma ta yi musu fatan alkhairi. Sannan ta sanar da shi daddyn Jalilan da kuma daddyn su Jalila za su duba ɓangaren gado, ita da su Hajiya Mama kuma za su kula da kayan kicin. Sai ya dage da gyaran gidan shi duk da ba a nan za su fara zama ba. Ƙarfe 11 ya fito cikin ƙananan kaya jajaye, ya yi wa kayan kyau sosai. Ƙafafun shi sanye da sau ciki ja, haka ma pickup ɗin shi ba ƙaramin kyau yi ba. A parking space suka haɗu da Jalila wanda ke sanye da jumpsuit purple da blouse ɗin fari. Ta kama ta sosai, sai top wanda ta kawo mata har ƙasan gwiwarta. Ta ɗaure tsakiya, fara ce da zanen dark purple. Fatar ƙafarta sanye da flat purple shoe mai kyau. Ta yi rolling da mayafi fari da purple, sai ƙamshi take zubawa. "Ba gaisuwa?" ya faɗa yana tsare ta da idanuwa. Ƙasa ta yi da nata idanun ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau, ina ɗana?" Ya faɗa still idanun shi a kanta. "Yana wajen mama." "Ba fita zaki ba? Me yasa zaki bar shi a gida?" Ɗan ɗagowa ta yi ta kalle shi kaɗan sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ba jimawa zan yi ba, zan je shaguna na ne na duba Ok CEO, sai kin dawo, ya faɗa cikin tsokana. Murmushi ta kaɗan za ta shiga mota, ce, "I guess purple ita ce best color ɗinki ko?" Kai kawai ta ɗaga alamar eh, tana murmushi. "Ok, zan kira ki zuwa anjima kaɗan." Daga haka ya zaga ya shiga mota, ita ma ta buɗe ta shiga nata motar. Lokaci ɗaya da ya isa gidan Umar har sun shirya, da yake ranar ba makaranta, su Suhaila suna nan. Za a bar su a gida tare da Nannas. Kamar jiya haka suka gaisa da Farida da kuma Nannas. Yaran ma suka gaishe shi sannan suka fita. Akwatuna suka fara siyowa, set biyu, guda set ɗaya purple da fari, da ɗayan set ɗin kuma light and dark purple. Bayan sun kai akwatunan mota, Faruk ya kalli Farida ya ce, "Me kike ganin za a fara siya?" "To mu fara da ƙananun kaya, tunda sutura sai sun fi samu sauƙi a kanti ƙwarai." Ai kuwa haka aka yi, wajen sai da ƙananan kaya suka nufa. Kallon Faruk Farida ta yi ta ce, "To meye size ɗin nata, don a san irin wanda za a ɗauka?" Kallon juna suka yi shi da Umar, sannan ya kalli Faridan ya ce, "Ban sani ba fa. Ki kira ta ki tambaye ta." Murmushi kaɗan Farida ta yi, sannan ta ɗauko wayarta a jaka ta yi dialing number Jalila. Bugu uku ta ɗauka, cikin sanyin murya ta yi sallama, suka gaisa. Sannan Faridan ta ce mata, "Hi, online yanzu, urgent abu ne." Ba musu ta ce, "Ok, to ok." Daga haka ta katse wayar ta, ta shiga WhatsApp, dama ba kashe take ba, ba kashe datan take ba. Haka ma Jalilan size ɗin bra da pant ɗinta ta tambaya, sai da ta ji ta yi jim sannan ta turo mata. Pic ɗinsu ta dinga tura mata, ita kuma tana zaɓen ledan wanda ya yi mata. Haka ma sleeping dress da sauran ƙananan kaya, sai da shagon ya rame sannan suka biya suka fito da kayan kamar waɗanda za su buɗe shago. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.